Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Yau Allah ya kawo mu za mu yi magana ko za mu ma mutane nasiha akan abubuwan da suke faruwa tsakanin Nijar da Nijeriya kwanakin nan. Gaskiya ya kamata mutane su gane ba haka ba ne harkan yake. Nijeriya da Nijar babu duk duniya kamansu, uwa ɗaya uba ɗaya ne, Hassan da Husaini ne. Kenan bai kamata ba ɗan ƙaramin abu haka ya kai mu ana zage-zage, ana gaya ma 'yan uwa a can, a nan kuma ko ina sai ka gani ana zage-zage. Wannan bai da kyau gaskiya. Amma duk da haka akwai malamai daga Nijeriya wanda suke da ganewa, suna kwantar da harkan. Wannan haka ake so, ba kamar malaman Nijar ba. Gaskiya a Nijar babu malamin da har yanzu ya fita ya yi bayani akan wannan. Kuma ko ƙaƙa ne ma akwai ƙungiyar addinin Musulunci da Conseil Islamique, su ne gwamnati wanda ta naɗa su. Kenan ya zama dole ne a kansu, su ne conseiller kin hukuma. Kenan ya kamata su je su ba da shawara ga magabata abubuwan da yake faruwa, ba don ƙasashen Turawa ba sai mu ɓata tsakaninmu da Nijeriya, ko saboda Faransa ko Rasha ko Amerika ko shin, wannan duka bai shahe mu ba. Mu relation kinmu gaskiya ya yi ƙarfin wannan tun azal ne kafin a zo a raba mu. Kuma ga addini ya haɗa mu, ga jininmu guda, ga 'yan'uwantaka. Gaskiya saboda wannan bai dace ba mu yi gaba tsakaninmu, ana zage-zage, wannan bai kamata ba. Ko ƙaƙa ne ma, ko wane ne ma yake da gaskiya cikin nan, ya kamata a diba a gani, a zaɓi mutane manya daga nan da can Nijeriya, su ma suna ji na. Ya kamata a samu malamai da ƙungiyoyin addinin Musulunci da ƙungiyar sarakai da ƙungiyar société civile ko daga wani côté da ƙungiyar gwamnati ko da soja ma ƙungiya, tunda harakan yaƙi ne yanzu muke ciki ko ta'addanci a ƙasashen namu guda biyu duka. Kenan ya kamata mu gane juna, a yi kira ga magabata na nan da na can duka. Ya kamata a sasanta cikin wannan abin cikin sauƙi, ba zage-zage ba ne yake kawo hallikin abubuwa. Kenan kamar yadda Ƙur'ani yake cewa, "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Kenan ku ji tsoron Allah kuma ku yi maganganu wanda kyau, masu kyau, wanda yake gamsar da kowa da kowa. Kuma Allah ya halicci kowa da kowa, in dai duka ƙaba'il duka ɗaya ne, in dai musulmi ne, gaskiya dukanmu iri guda ne. Kenan Allah yana cewa, "Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum." Na halicce ku maza da mata kuma da ƙaba'il daban-daban don ku san juna. Kenan ba don a yi faɗa ba ko a yi zage-zage. Wanda ya yi wajen Allah girma shine wanda yake tsoron Allah. Kenan akan wannan ya kamata a ji tsoron Allah, kar a sa gaba tsakanin manyan ƙasashen nan guda biyu. Duk duniya babu kamar Nijeriya da Nijar yadda suke hulɗa nan. Kenan bai dace ba don saboda an yi magana a nan ko a can ana zarge-zarge. Duk da haka bai dace ba. In akwai abun ma ya kamata a fasa. Kenan bai kamata ba magabata daga nan su fito su yi zargi, ba haka ba ne abin da ya dace. Su nemi tattaunawa, su ma daga can haka, ba maidowa ba haka za a yi. A'a, ya kamata a zaɓi yadda na faɗi manyan mutanen nan, a samu sulhu wanda zai gyara mu, wanda zai fidda mu cikin wannan halin da muke ciki. Muna gode ma akwai wanda suka fito masu hankali, balle a Nijeriya, sun ce ya kamata a sasanta, ba haka ba ya kamata a yi hallin. Akwai wanda suna cewa Nijeriya da Nijar duka ɗaya ne, amma akwai waɗansu wanda suke zage-zage can ko a nan, gaskiya bai dace ba. Kenan yadda na faɗi, ƙungiyar addinin Musulunci da Conseil Islamique gaskiya ba su cika aikinsu.
Ya kamata su je su gaya ma magabata a nan su a nemi sulhu. Gashi ya kamata abin da ya kamata ba kowa ba ne ya kamata a bari ya yi maganganu haka, kuma wanda babu kan gado babu abu. Ya kamata kenan komi abu kar su ji tsoro, su ji tsoron Allah. Su in ba wani abu ba wanda ya wuce gaba za a samu da maslahansu kaɗai ne, amma wannan maslahan ƙasa ne. Ya kamata su tashi su tsaya su yi kuma kira da mutane a taru a ce a hana wannan abin. Wannan zage-zagen nan ba inda zai kai mu. Kuma Annabi yana cewa mutum ko shaiɗani ne kar ka zage shi. Balle muna jin zage-zage, ana zagin iyaye. Duk wanda ya zagi gaskiya uwa ko uban mutum ya zagi uwar shi ne, kamar yadda Annabi yake faɗi. Kenan mu wannan abin wucewa zai yi, iko wucewa zai yi, ƙarewa zai yi, amma Nijeriya da Nijar da talakawa suna nan hal abada, hal tashin ƙiyama. Kenan kuma abunmu bai kamata ba a bar akwai wanda suke so daman suna neman wannan ne, kamar abun an buɗe musu ne, kamar an buɗe famfo ne, kamar daman nema suke irin wannan abubuwan ya faru. Gaskiya ina kira ga magabatan Nijar da magabatan Nijeriya, yadda na faɗi, a yi komite a samu a sasanta, kuma mu ci gaba da wannan abun, kar mu kula da harkan Faransa ko Rasha ko Amerika ko shin wannan ba inda za su kai mu. Duka maslahansu ne suke gani, intérêt su ne. Babu wanda zai gyara mana ƙasashenmu sai mu da hannunmu. Kamar yanzu Nijeriya da Nijar tun da ake ba a ji su ba, tun lokacin farko ma yaƙin nan da ya tashi na Biafra, kaga yadda Nijar ya tashi tsaye ya ce dole ne a haɗa kan Nijeriya, bai kamata ba a bar Nijeriya ta watse. Kenan akan haka ma kuma yaƙin nan da ake, gaskiya a yi nemi sulhu da ko 'yan ta'addan ma wanda ya kamata, menene yasa suke yin wannan abin. Duk da haka ko na Nijar ne ko na Nijeriya ne, kuma ya zamanto a haɗa kai daga iyakan nan. In ana haɗa kai kuma ba sauran ƙasashen Afirka ba za su so mu, ko Amerika ko Rasha ko Faransa, wannan abin duka gwanda-gwanda ƙasashen Afirka kin ne da muke hulɗa. Amma Nijeriya da Nijar, yadda nake gaya muku, uwa ɗaya ne uba ɗaya. Kenan kar mu bari wanda masu ɓata gari su shiga harkokin nan, sai ka ga ana zage-zage a waƙa ne ko haka ne, sai ka ga waɗansu malamai su ma sun tashi suna zage-zage nan da can, bai kamata ba. Kenan yadda na faɗi ne, ƙungiyar addinin Musulunci da Conseil Islamique su tara mutane, gaskiya ƙungiyoyin nan duka a gansu, kuma a je a ga magabatan nan gashi gashi don maslahakinmu ne. In ba haka ba ne, ku gani yadda Nijeriya da Nijar suka lalace a cikin shekarun nan. Bai kamata ba kuma mu bari mu ci gaba da wannan abin. Ya kamata a nemi gyara don abin ya fidda mu cikin wannan fitinan nan. Alfitina na'ima, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce fitina tana kwance, la'anallahu man aiqazaha. Kenan duk wanda ya tada fitina, gaskiya Allah ya la'ance shi. Kenan bai dace ba mu ci gaba da irin wannan cece-kucen nan, bai dace ba. Kawai mu koma da Allah, kuma mu koma da maslahakin ƙasa, intérêt kin ƙasashenmu na biyu. Wannan ba abin da zai raba mu. Har yanzu talaka gaskiya kansu a haɗe yake. Bai kamata ba an sa frontière kin nan ma a ce Nigeria da Niger, babu ma da frontière, kuma nasaru ne suka zo suka samu. Amma duk da haka sai ka gani har yanzu mutanen Niger in suka tafi Nigeria ana ba su wahala, ko daga Nigeria in za su zo ana ba. Wannan duka bai kamata ba. Ya kamata a samu babban hallu wanda irin wannan abin duka zai ɓace. Kuma dan garramomi ko ikhtilafat cikin magabatanmu na nan da na can, ba abin da ya dace wannan su sa shi a côté, su zo kawai mu haɗa kanmu akan wannan abun. Maslaha ne na zaman lahiya da économie kinmu duka don ya bunƙasa, kuma kowa ya ji daɗi. In ba haka ba ne, yanzu ka gani fataran da ake a Nijar da Nijeriya, wannan bai dace ba. Duka wannan rikicin nan ne yake kawowa. Kuma muna kira gare ku don Allah, wanda suke jin wannan abun, akwai wanda aka goda muku signe kin nan wanda kuke da kana ga rouge a wajen S'abonner kin nan sai ku sa shi, ku danna shi, sai ya rubuta muku abonné. Kenan muna buƙata abonné kin nan yayi yawa. Abin da muke fata kenan, in ya cika duka zai amfana da wannan abubuwan duka da za mu yi, saboda mutane ne su ƙaru. Kenan zai ba mu ƙarfin yin wa'azi in muka samu mutane da yawa wanda suka yi abonné. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.